Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce 'yan bautar ƙasa ne kawai ke da damar sarrafa na'urar BVAS a lokacin zaɓe. Rundunar 'yan sandan ƙasar nan ta yi gargaɗi ga al'umma da ƙungiyoyi a kan kalaman tunziri. Daga ƙetare kuwa za ku ji yadda aka kori wakiliyar Isra'ila daga taron ƙungiyar Tarayyar Afirka ta AU. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, ga labaran dare daga SNN Hausa. Sunana Ibrahim Hassan Bakwaɗan Batta. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya ta ce masu yi wa ƙasa hidima ne kaɗai za su yi amfani da na'urar tantance masu kada ƙuri'a ta BVAS a ranar zaɓe. Shugaban hukumar, Farfesa Mahmud Yakubu, ne bayyana haka a lokacin da ya ziyarci cibiyoyin da ke bayar da horo ga ma'aikatan wucin gadi waɗanda hukumar ta ɗauka domin gudanar da zaɓen a babban birnin tarayyar Abuja. Farfesa Yakubu ya ce domin samun nasarar gudanar da zaɓen, hukumar na buƙatar haɗin kan masu yi wa ƙasa hidima. Haka kuma a shugaban hukumar ya yi kira ga masu yi wa ƙasa hidima da su zama masu biyayya ga Najeriya da 'yan Najeriya, ba jam'iyya ko wani ɗan takara ba. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta gargaɗi ɗaiɗaikun 'yan ƙasar da ƙungiyoyi kan yin kalaman da za su iya tunzura jama'a ko tayar da ruɗani a ƙasar. Gargaɗin na zuwa ne bayan da ake ta samun rahotannin tashe-tashen hankula a wasu sassan ƙasar sakamakon matsalar ƙarancin takardun sabbin kuɗi. A wata sanarwa da rundunar ta fitar ta hannun jami'inta na hulɗa da jama'a Olumuyiwa Adejobi, rundunar ta ce kiran ya zama wajibi yayin da rundunar ke samun bayanai game da yadda wasu ke mayar da martani tare da furta kalaman da za su iya janyo tashin hankali a ƙasar. A nan kuma 'yan bindiga sun harba abin fashewa a ofishin 'yan sanda da ke Ogidi a ƙaramar hukumar Idemili da ke Anambra. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa an kai wannan hari ne da safiyar ranar Asabar ɗin nan. Kakakin 'yan sanda Tochukwu Ikenga yana cewa tuni aka ƙara yawan jami'an da ke aiki a yankin. Idan muka je ga ƙetare kuwa, jami'an tsaro sun tusa ƙiyar wata jami'ar diflomasiyyar Isra'ila waje daga zauren taron ƙungiyar ci gaban ƙasashen Afirka da ke gudana a Habasha. Jami'an sun ce ba ita ce wadda aka sahalewa halartar taron ba, kamar yadda kakakinsu ya bayyana. Hoton bidiyon da ya karaɗe shafukan sada zumunta ya nuna lokacin da wani jami'i ke raka ta wajen zauren taron. Kakakin Isra'ila ya zargi Afirka ta Kudu da Algeria da cire sunan wakilar tasu. Matsayin Isra'ila a ƙungiyar AU wani abu ne da ke janyo cece kuce. Ƙarshen labaran daren kenan daga nan SNN Hausa. A madadin dukkanin 'yan uwa abokan aiki, Ibrahim Hassan Bakwaɗan Batta nake cewa mu kasance lafiya.